Hajiya mama, ya Hamisu ya iyalan gidan duka?
Kai, ya tambaye ni wannan guri ne ina gidana. Hamisu ke ma da yarinya a gidan ni ma da shi kuma ya tsaya ana tambaye tambayen juna wannan. Suna gidajensu.
In ban da abinki Hajiya mama, to tunda ba kya san labarin iyalinki, me labarin duniya?
Ke banne kawai ba labarin duniya ba ne ma ya kawo ni. Kuma zancen gidan fa Hamisu ne ya kawo ni.
Au, ina ba kya magantu ba.
Ai abin ne raina ne a ɓace. Wai dan Allah dan annabin Hajiya Zulai yaushe aka yi bikin Hamisu?
To,
Yaushe aka yi auren Hamisu na abu da ba daɗewa yayi ba? Wai kawai sai ta so ya zo ya same ni. Wai ni fa aure zan sake yi, na ga wata yarinya ina so zan sake aura. Hamisu da hankalinsa kuwa?
alhamdulillah Allah mun gode maka. Wannan yaro da hangen nesa yake.
A'a, ban gane ba.
Wallahi Hajiya mama, ai wannan yarinya da ke gani Habiba, wannan mutsiyaciyar Qur'ani sai da taron dangi. Wa karanta wannan yaro haka wannan lissafi ya hasashe haka?
To ai ni ke sace min gwiwa. Ni ai abin da ya kawo ni na ɗauka da na zo ne miki magana za mu san kuma yadda za mu yi maganin wannan magana tasu da.
A 100%. Shekaran jiya da na je gidan nan, ba kunya ba tsoron Allah Habiba. Billahi lazi ruwa da aka masa sha roba guda ta tattule min aka.
Habiba?
Ta kuma riƙe ni da duka.
Habiba?
La. Na gaya miki wannan zancen Hajiya mama.
Ah.
Sai da ƙyar na samu na bauchi suka ci gaba da ita da Sa'adatu. Ta ai wannan yarinyar da kike gani, idan ba taron dangi aka yi mata ba, muka haɗa musu da addu'a, wallahi annoba ce a cikin gidan. Haka daidai ne. Allah ya taya shi ya ba shi ikon yi.
Oh.
Tabbas. To kin ji abin da yake.
Wannan ya gwiwa ta kuma ta yi sanyi.
Ai dole gwiwa ki ce sanyi wannan ya sai da taron dangi.
Gaskiya Habiba ba ta da mutunci.
Ta Habiba.
Bara ma ni da ta rena ni kamar ba ɗana take aure ba.
Ki Hajiya mama ba wanda ta bari wannan yar. Fitsararriya ce, tantiriya ce ta gaske. Ba wanda ta ragawa, ba babba ba yaro.
To Allah ya shirye ta ya gane da
Kuma kin bincika can ma gidan nasu ba barin tsofaffin nata ta yi ba, tunda duk wanda ya wa tsohon wani zai wa nashi.
haka ne.
A.
Allah ya shirye ta in mai shiryuwa ce.
Amin.
In kuma ba mai shiryuwa ba ce Allah ya mata yadda duk zai mata.
Ubangiji ya mana maganin ta ba? Ina haka ne.
To shi kenan.
To.
A wato Sa'adatu, abin da nake so yanzu ki ɗauki duk abin da ya faru a matsayin cewa jarabawa ce daga Ubangiji. Kar ki ɗauke shi da wata manufa, ki karɓi kuma duk abin da ya zo miki a ƙaddara da hannu biyu. Abin da ya faru ki manta, abin da zai zo nan gaba kuma ki manta.
Cap. Ai bai zai yiwu a ce na zauna a cikin gidan nan ta dinga jibgata kamar ta samu jaka ba. Ai ba baiwa aka kawo mata cikin gida ba.
A tabbas babu daɗi, amma an yi na ƙarshe.
Idan ta ce ta daina ni ma na daina.
Yawwa. To, a ba wannan ne ma muhimmin zancen da ya sa na ce ki zo mu zauna ba. Kin san al'amari duk wanda zai faru haka Allah yake aiko shi. Kuma yana so duk abin da zai faru ki ɗauke shi da kyakkyawar zuciya da niyya. Ganin yadda ake ta samun wannan saɓanin ba dare ba rana, ba safiya ba yammaci, abin yana da mun takaici musamman ma ni a matsayin yadda ma kuke a zuciyata nake ƙaunar ku. To na zauna na yi dogon nazari da tunani na ga cewa hanya ɗaya ce mafita wacce za a iya samu a shawo kan al'amarin. Kowacce ta ci gashin kanta. Ko ya ke gani? Zan duba kowa da tafi ki, ko wacce bata kai ki ba, ko matsakaita haka zan ƙara aure.
Aure? A cikin gidan nan? To wallahi baka isa ba.
A saurin zauna, zauna.
Oh. Dama shine dalilin da yasa na ga yau ka kira ni ba wannan salon da kake sa ka kira ni Sa'ade kai tsaye. Sha!
Ai shi na ga hanya.
Yaya?
A'a, menene ne kuma ni ya maɗi?
Fito ki ji wani sabon labari.
Ya maɗi da zaki da ni?
Ba wani ya maɗiɗi, ai maganar gaskiya ce.
To ai ni ba hanyar zaman lafiya ake neman muku ba, duk inda na ƙaro wata kuka zama ku uku ai za a samu dawwammamen zaman lafiya.
Yaya? Ki fito ki ji wani sabon labari.
Ki ba za a taɓa haɗa harkar arziki da ke ba, shikenan ke ma kin zama kamar ta ko?
Cap.
Ya aka yi ne wai? Ayyo Allah.
Wai kin ji aure zai ƙara.
Ha, ni an matsalar ki yarinya, Alhaji, ƙara aure.
Baki biyu.
Ta uku ko?
To kin ji ma abin da ta ce, Tana goyon baya kuma har ta ce a yi, ke kin tsaya zaki wa kanki sanin geduwa. Ke kin?
Haka ma za ki ce ya ƙara aure?
Awo. Yanzu kina da bakin magana. Lokacin da aka ƙaro min ke na ce wani abu ne? Ke ni fa ba na son munafunci da iya yi ba. Daman kin san ina da cikin ki, wallahi yanzu nan sai in ƙara miki.
Ya.
Sai ki haife ni ai.
To wannan barin tsaya kuna kucece ku ce abu nan ba. Yaya Allah ya miki albarka. Wannan dogon tunani ne naki da kika yi. Ina da san kuma cewa zaki amfani da hankalinki ita ma ki gane da ita.
To ni dai baka isa ka kawo wata a matsayin kishiya ta ba a cikin gidan nan. Ka ɗauko rigima wallahi, ka ɗauko ruwan dafa kanka.
Kin ji abin da take cewa?
A yi mu gani.
Kin ji abin da take cewa?
Wahalalliya
To, na bar ku ne ku tattauna tsakanin ku amma ni dai ah
Ina za ka je? Ba ka isa ka kawo mana wata a cikin gidan nan ba. A to.
ga yake nan ta ishe ki kwaye da ita.
Hada cewa wani ya ƙaru.
To.
Baki biyu in ya shige cikin ɗakin wance, zai yi raɗa cikin kunnen wance. Ƙauna gare ki na saba da ke nake, kin zarce su kin wuce kin kece.
Ba ka da mutunci ba.
Wancan ma ya bi ta ya ce ita ɗai ce, wancan ɗakin ya ce mata ita ɗai ce.
To ni zan koma. Allah ya ba da zaman lafiya.
Wayo baki biyu, wayo baki biyu, wayo.
A sannan ku fa. Dama kuwa ina son in zo gurin ku dan Allah akan wannan yarinya, kusan ƙaramar yarinya ce. Da Allah in ta yi wani abu ba daidai ba ya kamata ku riƙa ɗan sa ta a hanya.
Yaya? Kin ji wani renin hankali wai ƙaramar yarinya.
Raina hankali ko iskanci. Ni ba ki gaina tuwo ta tsaya tsakiyar kai na ga murya kamar namiji. Watan yarinya ma ko? Kuma sai kuka mata aure ka haɗa ta da gamjejen namiji. Wai yarinya ko? Me yasa ba ku goya ta a baya ba kuma ta filimboto tana A ai ba ma tafiya za ta
Anti mu tafi wai.
Sai kin yi haƙuri, dama haƙuri.
yi ba. Ba tafiya za ki yi ba inna? Ɗan fito?
Koya mata, kora mata.
Yawwa, ga sako ki gaya wa Sa'idu. Ido na idansa sai na sauya masa halitta. Domin shi ne ya kutun gwila ya san munafincin da ya haɗa ta da mijinmu wannan ƴar figigiya mai kama da kaza Hausa. Ki gaya mai ban da mutunci. Kada ya bari mu haɗu, idan muka haɗu sai na dire masa rigar har ƙasa ne na yage ta. Ki gaya mai to za ki iya wucewa.
Sai kin yi haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri.
Ki gaida gida.
Kya ji da shi dai. Ai can.
Zango.
Me aka dan Allah ki cika ni? An ce ke yarinya ce a kai ki ɗaki.
Kula da ke amarya. Kora, kora ta. Yawwa, yawwa kai ta ɗaki, kai ta.
Ya ai da kin tsaya. Kin ga wa nama a jikin da riƙa shi na kamo wani bulbul.
Subhana da fatan dai baki targaɗe ba.
Ke kan jin kashe damar da gatawa.
Mu gani yatsan baki targaɗa ba dai ko ƙato.
Jama. Kan bara su ƴan gidan su shi Sa'idu haka suke.
Kashin tsiya. Yawwa. Ai munafikin nan ya zo wallahi jikinsa sai ya gaya masa.
Ke na zai zo ya same mu a nan. Da ni yake zancen. Kin ga can wajen da ya balle shi zan ɗauko in buga masa a kai. Sai ya ƙulu kansa ɗaya doya ɗaya dankali ɗaya Allah da ya dasa masa zai gani.
Daidai. Har da gwaza maza a haɗa.
Ha?
Wato Sadiya, akwai abin da nake so na sanar da ke. Tun lokacin da Allah ya shigo da ke cikin gidan nan, cikin 'yan ƙanƙanin kwanakin da kika yi a tare da ni, al'amuran rayuwata sun canja kusan aƙalla kashi 50 cikin 100.
To ai kashi 50 ɗin ma gaba ɗaya nake so in haɗa in wawashe.
Allah.
To amma menene kashi 50 ɗin da kake magana a kai?
Ai ba wani abu ne kawo haka illa tarairaya da kike mu, kulawa da ni, farin ciki, ko ba haka ba, nuna damuwa akan al'amura. Salo da kike zuwa da shi kala-kala na yau daban gobe daban ta ɓangaren nishaɗi. Haka zalika kuma ga uwa uba maganar nuna mun tsagwaron soyayya.
To ai in dai wannan ne wasa farin girki.
Allah.
Sosai kuwa ni da nake so in ririta ka tamkar ɗan jariri. Haba. Ni da nake so ka zama na tamkar ɗan jariri wanda idan ya kuka za a dinga lallaɓa shi ana jijjiga shi.
Kin san inda kike ƙara burge ni?
Sannan irin waɗannan kalamai da kike zo min da su kullum, wanda ba kasafai na fiye jin su ba in ba irin labari na soyayya ba ko hikayoyi. Wannan ya sa ko da yaushe zuciyata take daɗa buɗewa. Kina faɗawa a ciki, kina faɗawa. Ni kuma na ɗau alƙawari ba zan rufe ta ba sai kin cika ta fam kamar yadda ni ma na cika miki takin zuciya.
A to ai kuwa kafin ka rufe ta zan yi wuf in faɗa.
A ai gwara ki hanzari. Ai ni ba sani ba sabo. Matsawar za su ci gaba da zama cewa sun yi ma kansu na kasu, mu kuma za mu ci gaba da an taya ma juna soyayya.
Sosai.
Me ya rage?
A babu.
Ai mu kwankwaɗi soyayyar mu kawai. Bare in tura miki ayaban nan, ni ma kuma in kora miki da ruwan lemu. To, ni zan samu na wuce.
To baby.
Ki kula da kanki, kin gani? In ba dan ya zama dole ma fitowar nan ba zan iya fitowa ba. In fito in koma, fito in koma.
To baby, abin da nake so idan ka fita ka dawo da wuri. Ka san ni ba saba zama ne da in zauna in ta surutan nan ba. Na fi so mu zauna ni da kai mu ta hiran mu mai daɗi.
Baby, kin san an daɗe ba a gaya min kalmar nan ba.
Tukunna ma akwai waɗanda suka fi su. Shi yasa nake so ka je ka dawo da wuri. Ka ga jiya ka makara. Idan ka dawo da wuri, na tanadar maka waɗanda suka fi waɗannan.
Wayyo, wayyo! Yanzu na san na yi aure fa. Can da yake.
A'a.
Ya lafiya?
Lafiya, na ji kamar kana ihu.
Ihu kamar ya?
Ah, muna ɗaki ne muka ji an ce
To wayyo ihu ne? Ko yau na fara faɗan wayyo? Ko ku in kuna min wasu zance na ji na soyayya mai daɗi wanda ya faranta min rai.
Kuma maganar ma ba za a yi ta ɗaki ba sai an zo nan kuma a ringa ce mana wayo a cikin falo.
Au, ƙa'ida za a samu? Ku lokacin da nake wayo wayo a gurin ku wani ne ya ƙorafi?
Baby, kar su ɓata maka rai, mu je in raka ka.
Na? To shi.
Saboda ka dawo da wuri.
To ba komai. Ai ba ki sani ba.
Wayo baki biyu.
Ai
Saboda na tanadar maka kalamai masu daɗi da abubuwa masu daɗi.
Wayo baki biyu. Wayo.
Sai ka dawo.
Dan alfarma annabi da sunan naki haka ne?
Ka san dai bana maka ƙarya. Mu je in raka ka saboda su mu dawo da wuri.
Shi yasa kika bambanta da saura.
Sannan shi
Ku fa mutanen nan na zamani akwai wani abubuwa a ƙunshe a tattare da ku wanda sai an yi ƙoƙari an ɓare ake gane abu. Da hanzari zan dawo. Wallahi tallahi. Ai akwai abubuwa masu mai dole ba dama da wuri saboda ba zan iya jure yanayin abubuwan da nake gani yau da gobe ba. Gaskiya fi sabilillahi.
Bye bye.
Bye bye.
Zuna.
Salamu alaikum. Ah, Sadiya! Sadiya! Me ya same ki?
Duka na.
Dume? Duka?
Duka.
Duka? Wa da kake?
Su ne.
Kai, kuna da ne? Ke? Kuna da? Kuna da ne? Eh? Ah! Kuna ganin yarinya me kuka mata? Na ce me kuka mata?
Zan ga mana iskanci eh? Barar da ita.
Au? Gidan jamma kuka mai da gidan? Kika bare da ita? Kisan kai zaki mun a cikin gida? Eh? To.
Ai kai ka ja mata. Kai ka ja mata wannan dukan. Nan gaba ta sake mana rashin kunya a cikin gidan nan.
Haɗa kai kenan kuka yi za ku yi min kisan kai a cikin gida ko? Saboda ku, okay, na gano yanzu kina da matsala.
Ya ɗan taɓa ta fa ina ga.
Lallai kina da matsala. Ya jikin naki?
Baby, asibiti.
Yanzu kuwa yanzu ina ganin. Kin ga abin da ake na ga ba na hankali ba ne. Ki je na sake ki saki.
Saki.
Gida eh, ke kuma ki je gida zan neme ki.
Sai me tun kana matsiyaci na aure ka ba ka da komai.
A to lokacin da kike da hankali Kwakwalwarki tana da matsala, ba zan iya zama da ke ba.
Ai na ga saki na ni ma za ka yi.
Ke kuma da kika hau tarago iri ɗaya, sai na nutsu zan san wani mataki zan ɗauka kanki. Amma yanzu ki tattara, kar ki sake in dawo cikin gidan nan same ki. Ki tattara ki tafi gidanku. Ina zuwa.
Ai baka burge ni ba da baka sake ni ba ni ma.
Ni ka saka.
Ina zuwa, bari in ɗauko.
Hello?
Hello?
Hajiya mama, kina lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah, dama abin da ya sa na bugo miki yanzu saboda Hamisu da ya turo Sa'adatu gida.
Iya?
Ya ce har sai sadda in neme ta zo gida.
Abin da ya faru kenan?
To kin ga kuwa dole su da ke Hajiya mama, tunda ban san me yake tafiya ba.
Lallai. Ba shi kenan, ai ni dama yanzu ba ni da wani aiki ne. Idan Allah ki bawa Sa'adatu haƙuri.
To shi kenan Hajiya mama, ba komi.
Ki ce ta yi haƙuri. Kin ji ko?
A wallahi kin fi da haka ba. Ba komi.
Kuma yanzun nan ta shirya ta zo ta same ni, ni da kaina zan je gidan, zan mai da ita.
Zan turo miki tan Allah ya yarda, ba matsala.
Zan je ido na ya kwashe min komai in ji. Dan Allah a yi haƙuri, kin ji? A yi haƙuri.
A ba komi Hajiya mama, ba komi. A duk ɗaya ne da ni da ke.
A to ba damuwa, na gode, na gode, madalla. To sai an jima, madalla yawwa. Ka ji yaron banza? Ya za ka ce yarinya ta tafi gidansu? Ha, ina ka taɓa yin haka? To zan je in ci. Wai na Hamisu ne kenan?
Yana ciki, bari in ga kayan muku.
Ruwa aka ke ni ba da ruwa ne ka ni ba. Ruwa ne na zo sha? Ke ki ga ki kira min shi a nan.
Baby!
Baby.
Baby!
Why baby? Akwai baby a gidan nan?
A'a.
Baby! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe ya zama baby kuma? Shi baby ke baby?
Wayo. Baki biyu.
Kai ne baby?
Wayo.
Na ce kai ne baby, ita ma baby?
Wayo.
Allah sarki ƴan tsanaye.
Baki biyu.
Sannunku.
A duniya babu kamar zama na lafiya cikin
Kin shigo.
Na shigo.
Kada
Muna lafiya?
iyali na ka kaji gaskiya. Sannan shi haɗi na kansu iyali na ka gaskiya ne tarbiyyar.
Lafiya lau. Yawwa. Ina Habiba? Ina Habiba?
Ke ina Habiba?
A'a.
Ta ma ya kore ta, ya ce ta tafi gida.
To alhamdulillah. Haka nake so in ji. Ta tafi gidansu? To Allah raka taki gona. To ita kuma wannan ɗin da kace ita ma ta tafi gida. Me ta maka kace mata ta tafi gidansu? Wani gidan za ta tafi a ciki? Ɗaya. Gidan Hajiya Zule za ta tafi ko gidana? Gaya min, me ta maka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'una.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wato umma, abun da suka nemi su aikata abu ne mai girma.
Me kisan kai za su yi ko me?
Abun da suka ɗau hanya kenan.
To.
Domin na zo na same su sun zage damtse, sun ci ɗamara, suka rufe ko'ina, suka samu yarinyar nan, 'yar ƙaramin yarinyar nan, ba na gidan.
Eh. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Suka rinƙa duka suna jibga har sai da suka ga ta kusan daina numfashi, domin a suma na zo na tarar da ita.
Mm. Mhm. Mhm.
To don ya zame musu hukunci, na ce duk gabaki ɗayansu kowacce ta tafi gida sai na neme ta.
Mm. Mhm.
Ita kuma wannan na yi jigilar neman mata lafiya, Allah ya sa ta farfaɗo.
Haka. Haka ne. Gaskiya ni ma ban ji daɗin duka ba. Ba kyauta ba. Bai kamata a yi duka ba, Sa'adatu.
Hajiya, rashin kunya fa ta rinƙa mana, kuma yana kallo bai hana ta ba.
To duk da dai rashin kunya ta yi, tunda ya ce baya nan ta yi rashin kunya, sai ku bari sai ya dawo. Sai ku gaya masa ga abin da take muku. In ya so sai ku ga hukuncin da zai ɗauka a kai.
Amma ba a ɗaukar doka a hannu. Kin ji ko? Ka ki ƙara daga yau kan ƙara ci.
Insha Allah za ki sake ji.
Yawwa. Kuma zancen ta tafi gidansu. To ka ƙara jin cewa ka ce wai Sa'adatu ta tafi gidansu. Ka ji ɗaya? Saboda Sa'adatun nan idan ka ga aurenka da Sa'adatu ya mutu, to sai dai mutuwa ɗaya ya mutu ya bar ɗaya. Amma ana zaune ita ce matarka dindindin ba inda za ta. In gaya maka dama ka sa a cikin zuciyarka.
Ita Sadiya ko?
Sadiya nake gaya maka? Ina Sa'adatu ta yi kama da Sadiya? Iya? Ina ruwana da zancen Sadiya? Me ya haɗa da zancen Sadiya? Sadiya ka ga abin ka je ka kwaso. Kuma da ka kwaso ta idan ka ga dama ta zauna kai ka sani. Idan baka ga dama ba ka raka ta gidansu ita ta kai ka sani. Ni me min zafi? Sa'adatu nake gaya maka ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji abin da nake gaya maka. Hamisu, kadda ko da wasa ka wani gigi ya kwashe ka ka ce wai Sa'adatu tafi gidansu. Ka ji ko? Ko na mutu ba zan yafe maka cewa ka saki Sa'adatu ba. Ba zai yiwu ba. Sa'adatu kuna nan tare tun da taya sai dai mutuwa ta raba. Yawwa.
Ba nan duba ita ma Habiban zan gano.
Ka ga me za a yi? Ba abin da za a yi. Da Sadiya da Sa'adatu sai dai su zauna. Habiba ta riga ta tafi kenan. Alhamdulillah ma Allah ya amsa addu'ata da Sa'adatu aka raka ta tafi gidansu. Giyar Sa'adatu, giyar Habiba ya sauka daga kanka. To kaga shi kenan. Ta tafi kenan ba za ta dawo ba. Ka ji in gaya maka gaskiya ko da wasa ban yadda ba. Ta dawo. An rabu da ƙarfen ƙafa kuma shi kenan sai ka sake ɗago ta jaraba ka kawo gida? Dama an zauna da ita ana larurati? Kullum a cikin masifa ake da bala'i? To, ke kuma ina so in gaya miki babu leni. Sa'adatu ba sa'arki ba ce, ta girme ki. Ko a haka a shekaru ta girme ki, balle kuma tana gidan miji, kin ta riga ki zuwa gidan miji. Kina ji ko? Ko da wasa ban yadda reni ya shiga tsakaninku ba, ku zauna lafiya. Kada ki kuskura ki rena ta, ita ma ba za ta rena ki ba. Kowa ya zama sa lafiya lafiya. Kun ji ko? Ba na son tashin hankali kan ƙara ji.
To kin ji dai Kin ji dai abin da mama ta ce.
Daga yau sai yau.
Ko ba haka ba ki bi ta a hankali, ki bi yarinya ki bi wannan abubuwa.
Wace ce ta ce?
In an yi miki wani abu ki zo ki gaya min.
Kare na ga lutsar kawai. Shi sa mata suka same su in suka bai da kai su bai da kai wani butan duk sai da suka buga ka suna ta buga ka kaman ƙwallo. Wannan ya make ka tana, wannan ya make ka tana. Allah ya shirya. Ku zauna lafiya. Ku zauna lafiya.